Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 45. Hajiya ta kalli mahaifiyarta da mamakin furucinta. Ga dai Hajiya girma ya ja, amma kyawun jikinta yasa take kyam da ita tabarakalla. Ƙarya ne kike kallo na Rabi? Me yasa zaki tunkare su? Ni ban isa ki zo ki fara shawara da ni ba, shine zaki gaban kanki? Yanzu idan wannan ya haɗa ku rikici fa. Mun cika alƙawarin da muka ɗaukar babanku kafin rasuwarsa, na ganin zumuncin ku ya ƙara danƙo? Hajiya ta ƙara shiga mi da fashewa da kuka. Hankalin Hajiya da Zulaiha ya tashi. Suka shiga bata haƙuri da neman gafara. Da kyar ta sako, ta kuma yi mata faɗa sosai. Idan irin haka ta faru, ba a yanke hukunci cikin fushi. Haƙuri ake yi da kuma kai zuciya nesa. Ta amsa da to tana share ƙwalla. Sosai zufa ta shiga keto wa Halima, ƙirjinta na dukan tara-tara. Da gaskiyar ‘yar uwarta da ta taɓa gargaɗinta akan son abin duniya. Wata rana idan biki hankali ba Halima, son kuɗinki zai kai ki ya baro. Kuɗi shegun abu ne, idan har kika sa su a ranki, to za ki iya aikata komai don ki same su. To ina mai tabbatar miki cewa wata rana za su yi sanadin rushewar rayuwarki. Kin yi shiru Halima, Hajiya Batul ta faɗi tana murmushi, yayin da Hajiya Zina take kallon ta cike da nazari, tana shakkun ko za ta yi musu abin da suke so. Ba fa a kyauta za ki wannan aika-aikar ba. Hajiya Zinatu za ta ɗauki nauyin ki je duk ƙasar da kike so ki rayuwa cikin aminci da walwala. Za kuma ta baki gida da mota mallakinki. Ke ba wannan ba ma, duk abin da kike so za ta yi miki. Kawai ke dai ki aikata abin da muke son ki da shi. Halima da jikinta ke karkarwa, ta sharce gumi, da sanyin AC bai sa sun fasa zuba ba. Duban Hajiya Zinatu da Batul take kamar wasu zakuna, wanda ƙwaƙwaran numfashi idan ta fitar bai musu ba, za su tashe ta daga aiki yanzu. Ta yi shiru tana nazarin kuɗaɗen da kuma sauyin rayuwar da za ta samu. Abu ne da kika jima kina nema. Kullum kina cikin kallon hotunan 'yan fim da yaran masu hannu da shuni. Kina kwaɗayin ki samu fiye da haka. Lokaci ne ya Halima. Menene dan kin kashe rai guda ɗaya tilo kin gudu? Nawa aka yi? Nan da nan ta samu wani irin sukuni a ranta. Da murmushi ta ɗago ta dube su wannan karan. Wannan yasa suka dubi juna su ma suka murmusa. Hakan na nufin kin amince? Cewar Zinatu. Ta gyaɗa kai tana dariya. 100% na amince Hajiya. Na tsani Ramlatu. Sai dai ban zaci zan iya kashe ta ba. Amma yanzu yadda nake ji, zan mata duk abin da ya kama, idan har haka na nufin samun ɗaukaka ta a duniya. Na dai so a ce tana raye za ta ga yadda Halima za ta zama, amma ba komai, yaranta za su gane mata. Ta ba su dariya sosai har da cafkewa. Sai kuma aka shiga tattauna yadda za a yi komai, kuma a daren nan. Ta yi shiru tana sauraron su tana gyaɗa kai. A ƙarshe ta ce na amince, duk yadda kuka ce zan bi na yi. Murmushi Hajiya Zinatu ta yi, yauwa 'yar gari, yanzu ba ni nan ba ita Ramlatin. Ki tabbatar kin isa wurin kafin ta ji. An gama ranki ya daɗe. Tana kaiwa Aya ta ciro waya ta bata duka lambobin Ramlatu guda biyu. Sannan Hajiya Zinatu ta bata kuɗi har 100,000, wai ta ɗan taɓa. Wannan ma ya ƙara zuzuta Halima. Ta fice da murnarta da kuma ɗaukar alwashi. A can kuwa Hajiya da Zulaiha ne ke zaune akan kujera. Ramla ta fito daga ɗaki da sauri. A farko ta yi zaton shiriri ta Ansar ne da yake batun dawowarsu. Lokacin ƙarfe 6 na yamma, don haka ba su yi wani dogon zance ba, sai da aka idar da magariba. Zama suka yi, Hajiya ta ba Ramla labarin dai yadda aka yi. Ai yau ba gobe ba, ki je ki fiddo kuɗaɗen nan ki kawo su su kwana a hannuna. Da kaina zan koma na kai wa yaya Jamilu. Ramla kamar ta rungume Hajiya dan daɗi. Ta dinga godiya da addu'a. Murmushi kawai Hajiya ta yi. Shi kenan ma, kin ga sai ki rage min hanya. Kai maman twins, nan da nan ba mota zan ɗauka ba. Haba ‘yar Hajiya ‘yar gatanta, daure dai dan Allah mu je da mota, kin ga koyaya kika ɗan rage min zai min sauƙi. Ramla ta yi murmushi. Baƙonmu ya zo? Hajiya ta tambaya. Eh, tun ɗazu, yanzu ma nake shirin zuwa na kira shi mu yi magana. Wallahi duk ya matsu. Wa kenan? Zulaiha ta nemi ba'asi. Na Hajiya ta labarta mata. Sosai ta ji ya bata tausayi. Ramla ta miƙe ta yi wa Alhassan iso, suka gaisa da Hajiya da kuma Zulaiha. A ƙarshe suka yi mishi addu'ar Allah ya sa a dace da abin da ake nema. Ya yi ta jin daɗi yana godiya. Bayan fitarsa Ramla ta bi bayansa gami da ba Zulaiha haƙuri kan yanzu nan za ta dawo. A harabar gidan suka zauna akan kujera. Ya gyara zaman gilashinsa yana dubanta. Nema ne da muka jima muna yi wa Hussein. Yanzu kusan abin da muke tunani ya zo ƙarshe, idan har yana raye kuma yana hannun matan nan.
Ya ba ta labarin da yadda suka yi da Rashid, abokin Hussein. Ya ƙara da faɗin, "Dan Allah my sister, idan har da wani abu da kika sani game da matan nan, kar ki ɓoye min. Jikina yana bani ɗan uwana yana raye." Tausayi sosai ya bata don har idanunta sun ci ciko da ƙwalla. Ta share su. "Ka kwantar da hankalinka. Labari ne mai tsawo kamar yadda na faɗa maka. Shakka babu na san inda Hajiya Zinatu take, kamar yadda na san cewa Hussein yana tare da ita tsawon shekarun da kuke neman sa." A yau wata irin zabura da Alhassan ya yi miƙe tsaye sai da ya razana ta. "Da gaske kike? Hussein na hannunta? Ya aka kika san Hussein ɗin? Tashi mu je ki kai ni wurinsu dan Allah." Jikinsa har rawa yake. Ga mamakinta ma hawaye ya soma. Da kyar ta kwanta masa da hankali. "Dan Allah ka zauna mai magana. Idan har daga jin wannan ka shiga ruɗani, ta ya za ka iya amsar duk labarin da zan baka?" Haka da ta faɗi sai ya koma mazauninsa yana jero hamdala ga Ubangijinsa. Lallai kukansa ya zo ƙarshe. Hawayen Dada zai daina zuba. "Mami! Mami!" Suka dubi yaran. Alhassan na jin kamar ya zane su don sun katse masa hanzari. Wayar da ce suke ƙoƙarin miƙo mata. Ta karɓa tana faɗin, "Me?" "Kira aka yi kuma an miki saƙo," faɗin Ummi. Ta karɓa ta ba su umarnin su koma ciki. Har za ta aje wayar akan cinyarta. Ta hangi suna kamar na Hussein a ƙarshen saƙon da aka turo. Wacce lamba ce? "Yi haƙuri don Allah," ta faɗi a gaggauce, hannunta na rawa ta buɗe. "Za su kashe ni. Ramla, ke kaɗai ce za ki iya taimaka min. Ki zo ki cece ni. Hussein." Ta karanta ya fi so uku, hannunta na rawa, wani saƙon ya ƙara faɗowa. Adireshin wurin da yake ne kawai. "Wai me haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta farta tana miƙewa tsaye da fashewa da kuka. Da sauri Alhassan ya karɓi waya, don dama ba a nutse yake ba. Yana karanta ya dube ta. "Hussein ɗina za a kashe? Su waye? Taho mu je." Duk a hargitse wannan kalamin. Ya nufi motarsa amma mukullin na ɗaki. Don haka a guje ya koma ciki, har yana mance ɓangarensa na gidan yana faɗa falon Hajiya. Ganinsa a ruɗe sa Hajiya miƙewa tare da Zulaiha. "Lafiya?" Suka nemi ba'asi. Maimakon ya amsa sai ya kasa, da haka ya fice. Allah ya taimake shi ya gane ɗakin. Ya shige ya ɗauko mukullinsa a aljihun kayan da ya fidda. Hajiya ko tuni sun fito harabar gidan inda Ramla ke safa da Marwa cike da tashin hankali. Kuka take kamar ranta zai fita. "Me ke faruwa?" Da na Alhassan ya tayar da mota yana mata hon. Ta dubi Hajiya. "Za su kashe Hussein. Ki taho mu je ko?" Tsawarsa ta sa dukkaninsu suka dube shi. Hajiya na ta salati gami da faɗin, "Kai Hassan, kar ka yi tuƙi a wannan yanayin. Ka tsaya!" Amma ina. Ramla bata ƙara sarfa ƙofar ba ma ya ja. Baba mai gadi tunda ya ga an tayar da mota ya tsaya a bakin gate. Gani ya taho kawai sai ya buɗe masa. Ita ce ta dinga mishi kwatance, sai dai kafin su kai wani saƙon ya ƙara faɗuwa. "Dakata," ta faɗi da babban murya. Ya ci wawan birki yana jin wani irin mutuwar jiki. Idanunsa da ke gani dishi-dishi a dalilin faɗuwar gilashinsa a ƙasan ƙafafunsa ya ƙura mata su. "Sun kashe shi?" Yadda ya magana a sanye ya sa ta duban shi da nata idanun da suka yi kace-kace da hawaye. "A'a, ba kisa ba ne." Ta miƙa masa ya shiga karanta saƙon. "Muddin kika sake kika zo da wani, ki tabbatar babu abin da zai hana mu katse numfashin Hussein a doron ƙasa. Ka bar ni na je ni kaɗai, kar su kashe shi." Ta faɗi da gaggawa. Da sauri ya ja motar ya gangara gefe. "Kin san me za a yi? Sauka ki shiga a daidaita, ni sai in dinga binki a baya." Ta gyaɗa kai, sai kuma ta dube shi. "To kuɗin?" Ba ta ƙarasa ba, ya hau laliban aljihu. Ya zaro kuɗin da bai san ko nawa ba ne ya miƙa mata. Har ta sa kai ta fita, ta leƙo. "Ka kira Hisham ka sanar masa, ka kuma bashi kwatancen." Daga haka ta wuce da sauri. Allah ya taimaka ta samu abin hawa da wuri. Tana shiga yana biye da ita. Lokaci guda kuma ya kira Hisham ya sanar masa komai. Hisham dama wanda hankalinsa ke a tashe a sanadiyar kiran da Hajiya ta yi mishi kan Ramlatu da Hassan. Da gaggawa ya amsa da cewar yana nan tafa da hukuma. Daga haka Alhassan ya kashe kiran. A can ko Hisham gwada kiran Hussein yayi, sai dai duk wayoyinsa a kashe. Wannan ne sa shi ruɗewa. Ya kuma gasgata maganar Ramlata haka ne. Da sauri ya miƙe ya zari mukulli. Aisha ta tare shi tana kuka. "Don Allah kada ka je kai kaɗai." Ya kama gefen fuskarta. "Please ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu babu abin da zai faru. Ba ni kaɗai zan je ba. Zan biya wurin 'yan sanda." Daga haka ya samu ta gyaɗa kai, gami da mishi fatan nasara. Ko da Hisham ya fito, bai tsaya ko ina ba sai babban hedkwatar 'yan sanda ta Bompai. Shiga ya kai tsaye ya report. Kallonsa sosai sajin da ya "Mecece shaidarka?" Ya riƙe goshi. "Saƙo suka yi mata, kuma ƙanwata ce." "Ina saƙon?"
Kamar Hisham ya sheƙe shi amsa, "Na faɗa maka ba ni suka aikawa ba. Ita aka aikawa, kuma tana can ta kama hanyar zuwa ita kaɗai ba tare da wani ba. Don Allah ku taimaka min." Har sajan zai magana sai ga DPO ya shigo. Me ke faruwa? Hisham ya dube shi. Baki sake DPO yake duban shi. A'a, Hisham Muhammad, me kake yi a nan? Lafiya kuwa? Hisham wanda mamakin ganin yayin marigayen abokinsa Safwan ya kama shi. A gefe guda kuma wani farin ciki mara misaltuwa ya shige shi. Na ya bashi labari a gaggauce. DPO Musa ya salati. Insha Allahu za ta kuɓuta, amma na fi tunanin is just a trap. Gwada kiranta ka ce ta dakata kar ta ƙarasa. Jan haka Hisham ya shiga kiran Ramla, amma ina, ba ta ɗaga ba. Wannan yasa DPO ya ba sajan umarnin maza a ɗauki mota a je. Ba shiri suka ɗunguma suka fita, Hisham na mishi godiya. Fili ne sosai na makarantar gwamnati. Unguwa ce mai masifar shiru. Sai a kwashi tsawon mintuna 30 baka ga abin hawa ko ɗaya a wurin ba. Mai adaidaita na korafin tambayar ta abin da ya kawo ta irin wannan wuri, amma bata tanka masa ba. Kiran Hajiya har da sai Hisham da Yaya Munir na ta shigowa, sai dai babu wanda ta amsawa. Text ya faɗo, ta yi saurin dubawa. Hannunta har rawa yake. Sai dai bata fasa addu'a tana maimaita a zuciyarta ba. Mun hango ki, ki tabbatar da tafiyar mai NAPEP ɗin nan. Ki taho ki shigo makarantar ke kaɗai. Ki tabbata kin kashe wayarki. Tsaya, ya isa, a nan zan sauka. Yadda ta faɗa sai da ya tsorata mai NAPEP ɗin har ya juyo ya dube ta. Hasken fitilar mota bai sa ya ga fuska sosai ba, ya ja ya tsaya, ta sauka ta miƙa masa kuɗin. Canji fa, na bar maka, ta faɗi kai tsaye. Ya yi godiya, ya kaɗa abin hawa ya juya ya tafi yana wagenta da mamaki. Ta ci gaba da addu'a tana dosa cikin makaranta bayan ta kashe wayarta gaba ɗaya. Mamaki da tsoro take. Me zai sa a kama Hussein a kuma kawo shi wannan wuri? Tafiya sosai ta har ta soma shiga wuraren ajujuwa. Alhassan ya fito daga motarsa a hankali ya shiga takowa zuwa cikin filin da duhu ya mamaye, sai kaɗan daga hasken farin wata. A hankali yake tafi, madadin ya bi inda Ramla ta bi sai ya zagaya. Wayar sama a mota ya bata, gudun kada haskenta ya ankarar da su wanzuwarsa a wajen. Halima da ta ci riga da wando baƙaƙe ta kuma sa mask a gaba ɗaya fuskarta. Tana hango Ramla. Yadda Ramla ke ƙara takowa tana ƙarasowa haka ƙirjinta yake bugu fat-fat. Ta kai duba ga mutumin da ta sa baƙin ƙyalle ta rufe fuskarsa gaba ɗaya. Cikin raɗa-raɗa ta ce, "Ka taho, ka so mu acting." Ya amsa da an gama. Halima ta ƙara lalubo aljihunta ta fito da bindiga. Ta nufi Ramla. Ramla da ke cikin tafiya ta ji an rufe mata baki da ƙarfi. Ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta, sai jin bakin bindiga ta yi a setin kanta. Ina Hussein yake? Na ji idan zai tsira ni ku kashe ni, amma dan Allah kar ku kashe Hussein. Daga haka aka so mu tafiya da ita, har inda ta ga inuwar wani mutum kaɗan sakamakon hasken farin wata. Yana ta walaniya da kai alamun ya gigita sosai a wurinsu. Ramla, ya faɗi da wani irin sanyi kusan irin muryar Hussein da ya haddata. Kuka sosai Ramla ta shiga yi, za ta nufe shi Halima ta ƙara yo baya da ita. Jiyo da Ramlatin ta yi. Ramla ba damar gudu, hankalinta na kan Hussein yayin da idanunta ke kallon mashaƙin da ke tsaye a gabanta. Menene ribar ku idan kun kashe Hussein? Me kuke buƙata? Wata dariya Halima ta yi kamar ta yara ƙanana, don ta sauya murya. Ubanki za mu yi, ai ke muke nema, ke kuma aka ce mu kashe ba Hussein ba. Kai Gwaska! Tana faɗin hakan wanda ke zaune da ta yi zaton Hussein ne, ya miƙe ya kice ƙyallen. Nan ta ga wata sura mara kyan gani, don kamar babu ɗigon imani a cikinsa. Ya ƙaraso. Yanzu ne tunanin Ramla ya bata cewar tarko ne aka yi mata kuma ta faɗa. Da wani irin sauri ta ja gefe ta yunƙura za ta gudu. Tuni Gwaska ya damƙe ta, tana ƙoƙarin ihu ya rufe mata baki. Ki kashe ta, me kike jira? Ya yi magana a tsawace, ganin Halima ta kasa sarrafa bindigar kamar yadda ya koya mata. Ta rintsi idanu ta harba ba tare da ta saita ba. Wata ƙara Gwaska ya saki sakamakon samun shi da ta yi a cinya. Ya yi ta koramla ganin haka ta ture shi za ta gudu, amma Halima ta yi saurin danƙo ta. Ki kashe ta na ce! Gwaska ya faɗi iyakar ƙarfinsa yana dafa da cinyarsa. Jan haka Alhassan ya fito daga maɓoyarsa, sai dai kafin ya ƙarasa, da na Halima ta ƙara saita bindigar, wanda cikin sa'a ta samu Ramla a kafaɗa. You are under arrest! Muryar mutum suka ji, gaba ɗaya suka jiyo. Fitilun motocin da ke shigowa gurin ya haske wa Halima fuskar Alhassan. Ta zaro ido ta cikin mask ɗinta. Hussein ne? Dama Hajiya ƙarya ta da ta ce ta sa shi bacci? Ganin haka ta yunƙura za ta gudu. Sai dai wani irin zafin nama da ɗaya daga cikin 'yan sandan ya yi tuni ya cafke ta. Tana ta kiran wayyo Allah. Ramla da ke gani dishi-dishi sakamakon harbin da ya same ta a kafaɗarta. Tuni ta zube a ƙasa. Wata irin sunguma Alhassan ya mata a gigice yana ambatan sunanta.
Amma ko motsi. Kai ta mota mu je asibiti. Hisham daga bayansa ya faɗi a gaggauce. Kankace me sun isa mota ta ni. Riga Alhassan ko duk ta ɓaci da jini. Hisham ya ba da umarnin tafiya da su Gwaska da nufin zai je station ɗin daga baya. Sai ka tafi da ɗan sandan saboda ba da shaida. Shi ma Munir ya taho, kuma sun yi waya da Hisham, ya sanar masa halin da ake ciki. Hankali a tashe juya kan abin hawa ya nufi asibitin da Hisham ya kwatanta masa. Kafin su je ya riga su isa, da haka suna zuwa ya tarbe su. Shi ya karɓi Ramla ya ƙarasa da ita ciki. Sai da aka kammala duk wani sa hannu aka hauce ta rai da gaggawa. Munir ya kira gida ya faɗa Zulaiha wacce ke faman kiransa a waya. Jan abin da ya faru daga ita Harajiya suka kasa zaman gidan suka nufo asibiti. Laifina ne. Me yasa na bari ta je ita kaɗai ban mara mata baya ba? Ka daina faɗin haka Hassan. Rai da ajali duk a hannun Ubangijin al'arshi suke. Ƙaddaran mu ce a haka. Me yi fatan samun sauƙinta. Hajiya ta faɗi tana mai sharce hawaye akan kuncinta. Alhassan hankalinsa san bai kwanta ba. Ga tsananin son ganin Hussein da yake yi. Yanzu da ya san inda yake, sai yake jin kewarsa ta ƙaru. Fitowar likita ne yasa duka suka dube shi. Alhamdulillah, an cire harsashin. Bata dai farfaɗo ba. Amma muna sa ran komai zai zo da sauƙi. Dafin bai shiga jikinta sosai ba. Alhamdulillah, suka furta kusan a tare. Hajiya ta dubi Zulaiha bayan sun gama addu'a da godiya ga Allah. Uwani, maza ki je ki ce Munir ya sauke ki a gida, dare yayi, ni zan tsaya a nan da ita. A'a Hajiya, ba zan iya haka ba. Su Ummi da aka bari a gida fa, cewar Zulaiha. Ina ce Ladidi tana nan. Zan ƙara sani nemi alfarma ta kwana yau, yau dai ɗaya. Daga nan zan haɗa ku a waya. Idan da abin da kike buƙata, sai na dawo na kawo miki. Faɗin Munir yana mai ƙara shewa da mayar da akalan zancen ga Hajiya. Suka yi na'am, Hajiya ta ƙara duban Hassan. Hassan sai haƙuri kaji, a ƙara gode wa Ubangiji, tunda a baya ma ba a san inda yake ba. Yanzu kuma da Allah ya nuna, insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Kar wannan ya dame ka. Ya kamata ka wuce gida, duka ɓata jikinka da jini. Alhassan ya jinjina kai yana gyara zaman gilashinsa. Suka yi sallama, aka tafi aka bar Hajiya ita kaɗai, tana jiran likitoci su kammala su bata umarnin shiga. A harabar asibitin, bayan tafiyar Munir da Zulaiha, Hisham ya dubi Alhassan. Dama na yi mamakin ta yadda za a ce wai wani abin zai samu Hussein. Waye ba zai taɓa faruwa ba ne? Sam, a'a. Sai dai idan har zargi na ya tabbata da hannun Hajiya Zinatu a abin da ya faru ga Ramla, to ba zai taɓa zamantowa an riski Hussein a wurin ba. A irin san da Zinatu ke yi wa Hussein, ba za ta bari a haɗa baki a cutar da shi ba, ko yaya ne. Kai ma kana da labarin Hussein kenan? Alhassan ya tambaye shi da gaggawa, ya gyaɗa kai yana duban agogo. Ina da labarin komai. In taƙaice maka Hussein amini na ne. Ba ni da aboki sama da shi a faɗin duniya. Sai dai kuma ya dace ko me za ku yi? Kada ya wuce gobe. Idan ba haka ba, za mu rasa damar mu. Me kake nufi? Tiriyan tiriyan Hisham ya bashi labarin duk abin da ya sani dangane da Hussein. Ya ɗora da faɗin babu damar a yi wa Hussein zancen ‘yan uwansa. Baya so. Da zarar ka tambaye shi game da asalinsa, kansa zai ɗau zafi ya sauya gaba ɗaya. Ransa kuma idan ya yi dubu to zai ɓaci. A ranar idan mutum bai yi da gaske ba, girmansa zai iya faɗuwa a idanun Hussein. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ce? Ita ta raba mu da Hussein? Sai addu'a, Hisham ya furta. A ƙasa ransa yana jimami yadda Alhassan zai ji idan ya gane da sa hannun kawunsa a ciki. Hakan yasa bai faɗa masa ba har sai gaskiya ta yi halinta. Ya za a yi na gan shi yanzu? Ba na so su kai ga barin ƙasa. Kada ka damu, gobe da safe insha Allah zan haɗa ka da ɗan uwanka. Za ku ga juna. Murmushi Alhassan ya mai haɗe da dariya cikin farin ciki. Kasa haƙuri har sai da ya rungume Hisham yana murna. Na gode, na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Hisham ya dariya game da dukan kafaɗarsa. Amin, kar ka samu damuwa, ka ƙara gode wa Allah. Sannan Ramla, ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi akan ɗan uwanka ba. Murmushi sosai Alhassan ya tare da faɗin Allah ya bata lafiya. Hisham ya amsa kafin suka yi sallama. Shi ya nufi gida, Hisham ko ya zarce police station don jin abin da ake ciki. Wai ni ko na ce an kashe maciji amma ba a sare kai ba. To yanzu dai an gama da ɓangaren Halima, saura mai wuya ɓangaren Hussein. Shin ya za a ƙarƙe? Duba da matsalar da ke tare da shi da baya so ko magana ‘yan uwan shi a mashi. Gashi kuma ana magana za su haɗu da ɗan uwan shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.